أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من سن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwanmu musulmi masu albarka, maza da mata, yara da manya da tsofi, muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya arzurta mu da wannan babban arziki, ya mana wannan babban alkhairi, ya ba mu wannan babbar ni'ima, ya tsawaita mana rayuwa, ya nuna mana wannan wata mai albarka, wata mai alkhairi, watan azumin Ramadan, wanda jama'a da yawa sun yi addu'a Allah ya nuna musu wannan watan azumin, amma kuma Allah ya karɓi rayukansu, sun rasu sun bar duniya. Wanda jama'a da yawa sun yi fata, sun yi kwaɗayi da ake wannan ranakun da muke a cikinsu Allah ya tsawaita musu rayuwa, ya nuna musu wa'annan kwanakin, amma Allah bai nuna musu ba, sun bar wannan gidan na duniya sun koma zuwa ga Allah. Mu yi tunani mu ga nawa ne daga cikin 'yan uwanmu, nawa ne daga cikin abokananmu, nawa ne daga cikin masoyanmu wa'anda da mu da su muka azumci wannan azumin da ya wuce na bara, amma kuma wannan azumin na bana wanda muke a cikin shi yanzu Allah bai gwada musu ba, ba su sun bar duniya sun koma zuwa ga Allah. Nawa ne daga cikin uwayenmu da ma'aifanmu da yannanmu da ƙannanmu wa'anda bara azumin da ya wuce da mu da su ne muka azumci azumin gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshensa, tare muke sahur, tare muke buɗe baki, tare muke tafiya wajen sallan tarawihi, tare muke haɗuwa a wajen tafsiran Alƙur'ani a kowane dare na watan azumi, amma kuma daidai wannan azumin na bana su Allah bai gwada musu ba, kai sai Allah ya nuna maka, ke sai Allah ya nuna miki wannan wata, ba dan ba kun fi wa'ancan mutanen ba, a'a, dan sabida Allah ya yi haka ne dan sabida ku ƙara ribantuwa da wa'annan kwanakin, ku samu alkhairan da suke a cikinsu. Don haka ‘yan uwana musulmi, mu dage mu ƙoƙarta a cikin wa'annan kwanuka, mu samu alkhairan da suke a cikin wa'annan kwanaki, mu samu falala mai tarin yawa wadda take a cikin wannan kwanakin. Ya zo a hadithi na Abi Hurairata radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza dakhala alaihi shahru Ramadan qala li ashabihi qad ja'akum shahrun mubarakun iftarada Allahu alaikum siyamah tuftahu fihi abwabul janna wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fihi shayatin fihi laylatun khairun min alfi shahr man hurima khairah faqad hurim. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan watan azumin Ramadana ya zo haka, kamar yadda a yanzu Allah ya nuna mana watan azumin Ramadana mu al'umma musulmin da muke raye a daidai wannan lokacin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake masahabbai qad ja'akum shahrun mubarak, lalle ya zo muku wata mai albarka, wata mai cike da rahama, wata mai cike da alkhairi, wata mai cike da lada, wata na neman gafaran Allah, watan neman gidan aljanna, wata na neman yardan Allah, wata na kusanta zuwa ga Allah. Wannan wata ga yanan ya zo muku. Iftaradallahu alaikum siyama, Allah ya farlanta muku ku musulmi mazanku da mata ku azumci wannan watan azumin, Allah ya ɗora muku yin wannan azumin. Fihi tuftahu fihi abwabul janna, a cikin wannan watan azumin Ramadana daga farkon har ƙarshe, tun daga yau inda muke a cikin rana ta farko ta watan azumin Ramadan, daga yau an buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya.
Ba za a sake kulle ƙofofin aljanna ba kuma sai in an ce watan azumi ya zo ƙarshe, watan Ramadana ya gama. Ya ku jama'ar musulmi, ba wata wanda ake buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya a cikin shi sai dai wannan wata na azumin Ramadan, sai dai wannan watan mai albarka, watan mai alkhairi. Bayan an buɗe ƙofofin aljanna, Allah zai ba da umarni, Allah yake kuma a rufe ƙofofin wuta gaba ɗaya. Dukkanin ƙofofin wuta za a liƙe su, a rufe su, ba za a sake buɗe su ba kuma sai in an ce watan azumi ya zo ƙarshe, in Ramadana ya gama. Bayan haka nan za a ƙame shaiɗanu, duk wani kangararren shaiɗani da Iblis da shi da shaiɗanu gaba ɗayansu, in an ce wannan watan azumi ya zo, za ku ga an kame su, an ɗaure su, ba za a banye su ba kuma sai in an ce watan azumi ya zo ƙarshe. Don shi yasa a yau in za mu ga masallatayya sun cika da masallata maƙil, kaga kowa yau ya zo masallaci. Sabida me? An riga an ɗaure shaiɗanu. Wanda ya yi kwanaki rabon shi da zuwa masallaci, wani ya yi watanni bai zo masallaci ba, yau gaya ya zo masallaci, tare da shi ake sallah. Kai wanda kake sallah a kullum, idan ka yi makara, idan ba ka yi gaugawan zuwa ba ma, in ba ka yi sa'a ba, sai ka zo masallaci ka iske ba wuri, domin an samu baƙi da yawa a cikin masallaci, domin an ɗaure shaidanu. Bayan haka, babban alkhairi kuma da ke a cikin wannan watan azumin Ramadan, akwai wani dare ƙwaya ɗaya a cikin wannan watan azumin Ramadan wanda shi wannan daren ya fi wata 1000 alkhairi. Aiki ɗaya wanda mutum zai yi ma Allah a cikin wannan daren, Allah zai limka ma mutum lada limkin ba limkin ba limkin ba limkin, kamar mutumin da ya yi wata 1000 yana wannan aikin alkhairi. Man hurima khairahu faqad hurim. Duk wanda bai samu alkhairan da suke a cikin wannan watan azumin Ramadana ba, to mutumin ya yi babban rashi, ya taɓe, ya yi hasara. A wata ruwaya, wani mai kira zai kira yake: ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi sharri aqsur, walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli lailatin min Ramadan. Wani mai kira zai kira yake: kai ina kake, kai mai nufin ka samu alkhairi? Ina kake kai mai neman aljanna? Ina kake kai mai neman yardan Allah? Ina kike ke hajiya wadda kike neman yardan Allah, wadda kike neman Allah ya baki gidan aljanna? Aqbil, ku fuskanto, ku matso, ku zo, ga watan alkhairi, ga wata na neman yardan Allah, ga wata na samun aljanna nan ya zo ya kama. Wa ya baghi sharri aqsur, kai kuma mai aikata aiki na sabo, mai aikata aiki na laifi, mai yi ma Allah girman kai, mai yi ma Allah abin da Allah baya so, ka daina wannan aikin a cikin wannan watan azumin Ramadan, domin ba watan saɓon Allah ba ne ba. An ɗaure shaidanu gaba ɗayansu, amma kuma kai duk da hakan kana nan kana aikata aiki wanda Allah baya so. Kenan kai yanzu rashin jin maganan ka yayi nisa. Abin da kake yi ma Allah yanzu kenan yayi kai inda ya kai, don saboda me? An riga an ɗaure shaidanu, kuma duk da hakan kana aikata aiki wanda Allah baya so. Walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli lailatin min Ramadan. Da zaran watan azumin Ramadana ya kama, a kullum a kowane dare na Ramadana tun daga farko har ƙarshe, sai Allah ya intar da wuyan wa'yansu bayi daga barin shiga wuta. Allah ya sa su sun zama ɗiyan aljanna. Daga yau in rana ta farko ta watan azumin Ramadan har zuwa rana ta ƙarshe ta watan azumin Ramadan, kowane dare na Ramadana in ya zo, sai Allah ya ce akwai bawa na wane da wane da wane, da baiwa ta wance da wance da wance, daga yau in na rubuta sunansu a cikin ɗiyan aljanna, sun zama ɗiyan aljanna, kuma sunan nasu ba za a sake goge shi ba, ba za a sake shafe shi ba, sun zama ɗiyan aljanna dindindin, kuma ya tabbata haka wajen Allah. Ya ku jama'ar musulmi, wace ni'ima ta kai wannan ni'ima? Wani daɗi ya kai wannan daɗi? Wallahi sa'a ce, babban rabo ne mutum Allah ya tsawaita maka rayuwa har watan azumi ya zo ya same ka kana rai, kana raye, kuma kana da lafiya. Babban alkhairi ne, babban arziki ne gare ka kai mai saurare na a hali yanzu, kai dai gare ka nake. Babban alkhairi ne gare ki hajiya ma'aifiyata, watan azumi ya zo ya iske ki kina raye, kina lafiya kalau, kuma har Allah ya baki Dama ki azumci wannan watan azumin, kuma Allah ya baki dama ki aikata ayyukan alkhairai da suke a cikin wa'annan kwanakin. Mu diba mu ga, ba wani ƙarfin mu ba ne ba, ba wata iyawan mu ce ba, ba wani ganin daman mu ba ne ba, ba wani ikon mu ne, a'a, wannan wata rahama ce, wani taimako ne wanda Allah ya yi mana dan sabida Allah yana son mu da alkhairi. Nawa ne daga cikin 'yan uwanmu a hali yanzu nan watan azumin Ramadanan ya zo ya isko su, amma suna kwance a gidan asibiti ba su da lafiya? Nawa? Nawa ne daga cikin 'yan uwanmu waɗanda wannan watan azumin Ramadanan ya zo ya isko su, amma suna da uzuri na rashin lafiya? Suna da uzuri na rashin lafiya. Kai gaya Allah ya baka lafiya, gaya Allah ya nuna maka watan azumi ya zo ya iske ka kana raye, gaya Allah ya baka alkhairai daban-daban. Don haka ina maka nasiha, ina maka jan kunne, ina maka kaina jan kunne nima da dukkaninmu. Wallahi kada mu kuskura a ce wa'annan kwanakin na Ramadana su zo su huce haka ba mu ribanci wa'annan kwanaki ba. Duk mutumin da bai samu alkhairan da suke a cikin wa'annan kwanaki ba, mutumin ya taɓe, ya yi hasara, kuma babu wanda ya kai gare ka hasara. A wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hau saman mimbari, sai sahabbai suka ji yayi amin, yayi amin, yayi amin har sau uku. Sai suka tambaye shi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ji kayi amin, amin, amin guda uku, menene ma'anar wa'annan amin, amin, amin in? Sai yake mala'ika Jibril ne ya zo wajena, yake in ke amin zai yin addu'a. Yake da farko, raghima anf abdun dakhala alaihi shahru Ramadan falam yughfar lahu. Nake amin. Na biyu yake raghima anf man adraka abawaihi inda al-kibar ahaduhuma aw kilahuma falam yadkhul aljanna. Na uku yake raghima anf man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mala'ika Jibril yayi addu'o'i guda uku. Yake na farko, duk mutunan da ba a ce wane ko wane ba ko kuma wance ko wance, a'a, duk wanda watan azumi ya zo ya iske ka kana raye kana lafiya, shine baka samu gafaran Allah a cikin wannan watan azumi ba, shine baka samu gidan aljanna a cikin wannan watan azumi ba, shine baka samu yardan Allah ba a cikin wannan watan azumi ba, shine baka samu ladaddaki da suke a cikin wannan watan azumin Ramadana ba, shine baka samu alkhairai da tarin ni'imomin da suke a cikin wannan watan azumin Ramadana ba, to kai ka taɓe, ka yi hasara, hancinka ya durmiye cikin ƙasa, hancinka kamar an sa shi cikin ƙasa, an danne hancinka a cikin ƙasa. Dan uwana, na san kai da kanka kana ke to gaskiya bana so in samu kaina daga cikin waɗanda za a cewa sun yi hasara. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mutum na biyu wanda mala'ika Jibril yake mini mutumin ya yi hasara, ya taɓe, hankin shi ya durmiye cikin ƙasa, an sanya hancin mutumin cikin ƙasa an danne. Yake shine duk wanda ya tashi ya girma tare da ma'aifansa guda biyu, iyayensa biyu. Ma'aifinka yana raye, ma'aifiyan taka tana raye, shine baka yi iyakacin ƙoƙari ba ka kyautata musu, ka yi hulɗa da su hulɗa wadda Allah yake a yi hulɗa mai kyau tsakanin mutum da iyayensa, irin kyautata wanda ya kamata a yi ma ma'aifa guda biyu, irin girmamawa, irin tausayi da ya kamata a yi ma ma'aifa, irin rahama da alkhairin da ya kamata a yi ma ma'aifa, shine baka yi musu ba har ka samu yardan Allah, ka samu gidan aljanna. Kai kam ka taɓe, ka yi hasara, hancinka ya durmiye a cikin ƙasa, hancinka ya shiga cikin ƙasa. Na uku, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake duk wanda aka ambaci sunana a wajen shi, aka ce Muhammadu yana zamne, shine mutumin bai ke sallallahu alaihi wasallama ba, shi ma wannan mutum ya taɓe, ya yi hasara, hankinsa ya shiga cikin ƙasa, wannan mutum shi ma ya hasara. ‘Yan uwanmu musulmi, wannan shine watan azumin Ramadan wanda muke jiran shi tsawon kwanaki, wanda muke jiran shi tsawon watanni, wanda muke jiran shi tsawon makonni. Yau gaya ya zo, har gaya Allah ya nuna mana wannan ini na farko na watan azumin Ramadan, rana ta farko ta watan azumin Ramadan. Ya kamata mu ma Allah godiya da irin wannan babban arzikin da Allah ya ba mu, wanda ya zama dole akan mu da mu gode ma Allah. Muna roƙon Allah da mu da ku gaba ɗayan mu, Allah ya karɓa mana Kuma Allah ya samu daga cikin waɗanda za a intar da su a cikin wannan watan azumin, a sanya su a cikin ɗiyan aljanna. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ayyukan mu kyawawa. Nan za mu dakatawa, inda muka samu daidai da mu da ku dukkan Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yahe mana. Wannan tasha tamu ta Africa TV 3, Allah ya sanya albarka a cikin wannan tasha mai albarka mai ƙoƙari. Ma'aikatan wannan tasha da suke iyakacin ƙoƙarinsu da malaman da suke ba da ƙoƙari a cikin wannan tasha gaba ɗaya, Allah ya sakan ma kowa da kowa da gidan aljanna. Da kuma da kuke kallon mu da sauraron mu, muna addu'a a duk inda kuke, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.